Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na 28. Me ya kawo ki? Muryarsa sanyi ƙalau mai kaushi. Wai ko za ta fahimci saƙonsa na ta fita ta bashi wuri. Bai san dalili ba, komai na Mariya baya tattare da alheri. Bayan haihuwar Amatullah da ta zai iya cewa rayuwarta gaba ɗaya asara ce. Zuwa kawai ne don na nuna maka godiyata bisa riƙon amanar da kai wa ‘'yata Mansura. Hakika hakan ya taɓa zuciyata matuƙa. Bai kula ba jin cewar ta canza ma Amatullah suna zuwa Mansura. Baya son ya nuna mata har yanzu ya damu da rashinta kuma yana buƙatar ta zauna a matsayin ‘'yarsa. Ko ma yadda kowa na gidansa ya shiga wani hali don rashinta. Mariya ta faɗaɗa murmushinta. Na fa gode ƙwarai da gaske, Allah ya maka sakayya da mafi girma. Wani takaici mai haɗe da ƙulliti ne suka tokare masa wuya. In ban da wannan lokacin bai taɓa zama kusa da Mariya sosai ba. Ranar farkon ganinta kafin aurenta da ma bayan haihuwarta duk a taƙaice ne babu nutsuwa. A tunaninki dan ke nai? Ai da ke da Khalid ba ku kai a yi abu don ku ba. Na riƙe Amatullah ne don Allah, don kuma dukkaninku a matsayinku na iyayenta kun gaza. Idan kuma godiya kike son yi, to ki je ki yi wa Asiya, don ita ta cancanci yabo. Domin ta sadaukar da rayuwarta wajen ganin taban da Amatullah ta zo da shi duniya bai shafe ta ba. Sannan bata guje mata ba, alhalin uwar da ta haife ta ma ta yi hakan. Tun bayan haɗuwarsu ta farko ya saka ta a jerin waɗanda suke da son zuciya. Ta tabbatar masa da hakan bisa amincewar auren mijinta na farko da ta yi. Ta kuma ƙara tabbatar masa da hakan lokacin da suka neme ta basu ganta ba. Sannan ta dawo daga baya ba tare da godiya ko nadama ba ta buƙaci da a bata ‘yarta. An bata, me kuma ya kawo ta gurinsa yanzu? Ga alama maganarsa ta soki Mariya, ta turɓune fuska. Eh to, ai don kuɗi ita ma ta yi hakan. Kana tsammanin ba don kuɗin da kake da su ba za ta amince ne? Maganarta ta soki zuciyarsa, amma bai yarda ta gane hakan a fuskarsa ba. Mariya ce, komai tai ba zai bashi mamaki ba. Ya kalle ta a wulaƙance yana faɗin, ban tuna lokacin da nema Asiya ta yin kuɗi don ta aure ni ba, ko kuma don ta kula da Amatullah. Hasali ma bata juya wa ɗiyarki baya ba. Ta gwammace ta fuskanci fushin mahaifinku don Amatullah ta samu haske a rayuwarta. Amma don rashin adalci irin naki, za ki zo nan wajen ki zarge ta akan abin da ya kamata a ce ke kin ji kunya faɗarsa. Ko dan idan na yi la'akari da yadda kika ɗauki rayuwarki, kunya ce abu mafi tsada a gare ki. Ina son ki sani har ƙasa ta naɗe, ungulu ba za ta taɓa rama gayyar zabuwa ba. Abin da Asiya ta miki, ba za ki taɓa rama mata ba. Mariya ta tashi ta nufe shi tana yaƙi haƙoranta. Mu bar zancen ƙanwata. Ta zauna akan kujerar da ke gefensa. Bai motsa ba, ta ci gaba da cewa, na zo ne mu yi magana ta fahimta tsakaninmu. Baya son yadda sautin muryar ta ke fita. Tsakanina da ke babu wata magana. Idan akwai abin da kike son tattaunawa a kai, to ki faɗa wa Asiya, idan ya so ita sai ta faɗa min. Ta ɗan yi da idanu, a nan ta yi masa kama da Asiya. Uwa ɗaya uba ɗaya suke, amma komai nasu daban ne. Kamanninsu kusan ɗaya ne, amma ɗabi'unsu da halayensu sun sha bamban da na juna. Asiya haske ce, ita kuma Mariya baƙin duhu ce. Ta lanƙwasa muryarta cikin ‘yar dariya. Kada ka ce min tsoronta kake ji. Kar ka damu, abin da zai faru a nan ba za ta sani ba, dan ni ba zan faɗa wa kowa ba, har ma ita Asiyar taka. Ta kashe masa idanu ɗaya. Yusuf ya fuskance ta sosai, zuciyarsa tana ƙuna kamar ya rufe ta da duka. Ya shiga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mariya ba ta fi ƙarfinsa ba, sai dai bai san sharrin da za ta iya masa ba, wanda zai iya keta masa rigar mutunci tunda ita ba ta da ita. Kar ki ɗauka ni mutum ne wanda zai aikata abin da zai hana ni fuskantar matata. Idan kina tunanin zan baki kuɗi ne kamar yadda Khalid ya miki alƙawarin ƙarya, ko kuma yafin da ce ta turo ki, to ba za ki samu ba. Ba ki da abin da za ki iya min Mariya, dan da Allah na dogara. Khalid ya yi ƙoƙarin tozarta sunana, yafin da ma ta yi nata amma duk ba su nasara ba. Daga nan ya miƙe tsaye ya ɗauki hularsa ya ɗora a kansa ya fice ya bata guri, don auren abokinsa ne a gabansa. Hakika wannan ziyara ta Mariya ta yi masa bazata kuma ta jijjiga shi. Dole ya mata iyaka da zuwa wurin da yake ko don nan gaba. Ya san akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da matarsa wadda ba zai iya yankewa ba. Hakan ne ma ya sa ya saurare ta. Amma ya fi ƙarfin a yi wasa da hankalinsa. Sun ɗauka idan suka raba su da Amatullah za su haukace ne, su ta binsu suna roƙonsu su mayar musu da ita? Sun kuma ɗauka da zarar sun karɓe ta kuɗi zai samu gare su. Nan ma sun ga wayan, shine yanzu suka fito da wannan sabon salon. Ya ɗan tsaya waige-waige ko wataƙila zai hangi Khalid, yana kyautata zaton tare suke da Mariya. Ya duba agogon hannunsa, lokaci ƙara tafiya yake, kuma kamar yadda ya sa a gabansa, auren amininsa ne kuma shaƙiƙinsa. Don haka ya ja motarsa zuwa cikin gari. Asiya ta kira wayar Yusuf amma bai ɗauka ba karo na huɗu kenan. Ta fara jin tashin hankali don hakan bai taɓa faruwa ba. Idan har ta kira shi ba zai iya amsawa ba, to yakan yi mata saƙo ya sanar da ita cewa zai kira ta, ko ma yana wani aikin ne ko taro. Wannan daban ne, domin shi ne ya buƙaci da ta kira shi, sannan kuma baya ɗauka. Ta nisa.
Ta san laifinta ne don shi ya buƙaci da ta kira shi bayan minti 20, amma sai da aka yi minti 35 sannan ta tuna. Babu mamaki ya jira ta ne har ransa ya ɓaci, shi yasa yake hora ta ta hakan. Da haka ta yanke shawarar yi masa saƙo, tana mai bashi haƙuri da wasu kalaman da ta san za su faranta masa. Ta yi imanin da zarar ya gansu zai kira ta a lokacin. Ta ɗan yi murmushi tana tunanin yadda tasirin kalaman za su kasance a zuciyarsa bayan ya karanta. Bata ɓata lokaci ba ta tura. Aka tabbatar mata da saƙon ya shiga, sannan ta ajiye wayar tana jiran amsarta. Tana yi tana kallon agogon kan wayarta. Ƙarfe 9:15 ya nuna mata. Da sauran lokaci da za a ce ba zai iya karantawa ba. Dubi ki gani nan Minde. Muryar amarya Muhibbat ta kutsa cikin tunaninta. Shafta manta suna tare a ɗakin. Ko da yake Muhibbat ɗin ta keɓe kanta a uwar ɗaki. Tana gwada wasu ɗinkuna da za ta yi amfani da su a walimar cin abincin da abokan ango suka shirya a ranar da daddare, amma a Bauchi ne. Daga can kuma ango ya tafiyarsa da amaryarsa. Ko da yake sai bayan iyaye sun kai ta ɗakinta tukunna za a je liyafar. Muhibbat ta saka wani yadin material fari sal wanda yake da ratsin ruwan hoda mai sharshar, amma wanda aka shafe a cikinsa tsaf, aka kuma fidda ɗinkin riga da siket mai tsarin gaske. Ya karɓe ta sosai, amma Asiya sai ta girgiza kanta. Wannan ya nuna asirin jikinki da yawa, ki gwada ɗayan mai fari da baƙin. Muhibbat ta wulƙita idanunta. Na rantse babu abin da ya kai zama amarya wahala. Asiya ta ƙyalƙyale da dariya. Sannan amarya, aikin me kika yi tun safe? Muhibbat ta harare ta a lokacin da ta fidda ɗaya kayan. Aikin zuwa mana a ga fuskata, ni har fuskata ta fara canza kala. Suka ƙyalƙyale da dariya. Ai kuwa dole a so ganinki. Kin san an ce mutane uku ne suka fi farin jini a duniyan nan. Ɓarawo, sabon jaririn da aka haifa, sannan kuma amarya. Adana fuskarki da kyau don idan angonki ya ganki sai ya suma. Muhibba ta girgiza kanta cikin murmushi. Ke ko? Ta miƙe tsaye, ba ni da lokacinki. Bari na gwada wannan mai launin jan, kin san Maidiya yana son jar kala. Asiya ta gwalo idanu. Iye, Maidiya, hey, har an canza masa suna daga Hadi zuwa Maidiya? Muhibba ta ci gaba da gwada rigar da ta ɗauko. Ai ba a hana ki kiran mijin naki da wani sunan ba, ‘'yan rainin hankali kawai. Ta tsaya a gaban Asiya. To ya kika ga wannan? Rigar da ta saka doguwa ce, ja mai ratsin ruwan gwal. Ta yi mata kyau sosai. Ina zan sani? Da kin san kalar da Maidiya ɗin yake so kika tsaya kina wahalar da ni? Asiya bata bar dariya ba tana ɗaga mata girar zolaya. Muhibba ta girgiza kanta. Kin san dan kar a ce na yi azarbaɓi ne irin ni miji daɗin nan. Aiko sai na kai ƙararki in ce kin wahalar da ni tsawon awa 2, kuma kin san an bani damar hakan tunda ni ma amarya ce. Kuma ki ci gaba, kin kusa zama ungozoma idan biki daina wahalar da ni ba. Gaba ɗaya Muhibbat ta ruɗe. Don Allah ki rufa min asiri, ki ba wa ɗan baba haƙuri. Na tuba, ya bari sai na mayar da ke inda na ɗauko ki sannan ya fito. Asiya ta ƙara gyara zamanta yayin da ta ji abin da yake cikinta ya ɗan motsa. Ta kalli cikin nata. Lallai Muhi, wa ya ce miki namiji ne? Har da wani bashi suna wai ɗan baba. Eh, ai na san zaki sa ran cewa mace zaki haifa, tunda duk cikin yayyanki Asabe ce kaɗai ta haifi namiji tilo. Amma ke kam in Allah ya yarda namiji zaki haifo mana. Asiya ta yi murmushi. Ba wai ta fi son namiji ba ne akan mace, sai dai dan ta san yadda rashin haihuwar namiji a gidansu ya mayar da mahaifiyarsu baiwa. Ga yayyanta mata har an fara cewa suna yin gadon dada, kamar hakan wani laifi ne da ba zai yafi ba. Kowanne Allah ya bani ina so, ni dai ina roƙon Allah ya sa mai lafiya ne, ya kuma sa mai jin ƙan iyaye ne. Muhibba ta yi murmushi. Amin min dai, Allah ya raba lafiya, amma ba a nan ba dan Allah. Asiya ta yi dariya. Au za ki ga laifinsa ne dan yana son fitowa ya ga antinsa amarya? Wu, to ya jira babansa ko kuma ankul ango. Wa ya ga wujiga wujiga. Suka ɗan yi dariya. Asiya ta shafa kan cikinta. A ranar da ta fara jin motsin ɗanta wani irin yanayi ta tsinci kanta a ciki, wanda ba za ta iya kwatantawa ba. Da farko zuciyarta ta yi fayau, ta gagara tunanin komai. Daga baya da ya yi sau biyu, uku, huɗu sai ta fara jin wani irin shauƙi na musamman. Lokaci-lokaci tunanin haihuwa yakan zo mata. Shin abin da za ta haifa zai zama mizanin ƙaunar mijinta gare ta? Wata zuciya takan gwada mata ba zai damu da jinsin da za ta haifa ba, ganin yadda ya riƙe Amatullah. Amma dai abin yakan gifta mata a zuciya. Za ki iya bani hankalinki a nan ki bar oganki? Asiya ta kalli Muhibba cikin kunya. Rigarta ta mata kyau matuƙa, sai dai gaskiya rabin hankalinta baya wajenta. Tun bayan da ta tura mishi saƙo minti 10 kenan, amma bata ji amsa ba. Ta duba wayarta har ta gaji. Ina tsammanin fushi yake da ni Muhi. Ko da ta furta hakan sai da muryarta ta bata tsoro. A ce Yusuf ya yi fushi da ita? Ina za ta saka kanta? Muhibbat ta ɗan yi dariya. Fushi dai, dan kawai biki kira shi da wuri ba sai ya fushi? A'a, ina dai ganin kila ya tsaya tarbar baƙi ne. Ba mamaki gaskiya Muhibbat ta faɗa, amma ba za ta iya jurewa ba ba tare da ta san halin da yake ciki ba. Shin ya ma ci abincin da ta aika masa? Tana buƙatar nutsuwa, don haka dole ta sake ɗaukar waya.
Ta sake kiran lambar tashi, wannan karan ta yi sa'a an ɗauka. Hello? Muryar mace ce ta kwararo cikin kunnuwanta daga ɗaya ɓangaren. Asiya ta ji kanta ya ɗaure. Ta kalli fuskar waya sosai, ta tabbatar dai lambar mijinta ta buga. Sannan ta sake mayarwa kunnenta. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Babu shakka muryar mace ce daga ɗaya ɓangaren. Zuciyar Asiya ta shiga harbawa. Wataƙila sha'anin matsalar waya ne. Dan ta sha jin ana cewa sukan yi haka wasu lokutan, amma za ta sake bugawa ta ji. Bayan ta katse ta sake bugawa, muryar macen dai ta sake amsawa. Muryar ma Asiya ta so ta gane mai ita, amma ta ture hakan a bayan ranta. Dan me zai kawo mai muryar da gauda? Halo Minde, mijin naki baya kusa, ya shiga ban ɗaki yana wanka. Mamaki da fargaba suka kama ta. Ta miƙe tsaye yayin da numfashi yake neman yankewa a cikin huhunta. Tambayoyi fiye da dubu ne suka shiga kanta a lokacin. Me Mari take yi da wayan mijinta? Me take yi a masaukinsa? Mari, me kike da wayar dakta? Tambayar da ta iya furta mata kenan. Tana jin ƙarar bugun zuciyarta. Mariya ta ɗan yi jinkirin amsawa. Asiya kuwa ji take kamar ta shekara dubu tana jiranta. Ƙarshe ta amsa mata, bai faɗa miki ba ne? Ko da yake ba zai faɗa miki ba, don baya son watakila hankalinki ya tashi. Bai faɗa min me ba. Cewa shi ya ce na zo kin fita. Tun ɗazu muke tare da shi ai. Yanzu ne dai shi ya shiga ban ɗaki don ya wanka, ya bar ni akan gado. Kin san baƙinsa za su fara zuwa nan da ɗan wani lokaci. Ƙarya kike yi, Mari. Ai sai ki, ban ce lalle ki yadda da ni ba. Ni dai na faɗa miki abin da yake faruwa ne. Tunda na ga kamar kin matsa da yin wayar. Jiri ne ya so ya ɗauke ta, Muhibba ta yi saurin tallafe ta. Gaba ɗaya ƙafafuwanta suka gagara ɗaukar ta. Ta ji kanta na sarawa, zuciyarta na zugi. Bayan Muhibba ta tallafa mata ta zauna, sai ta karɓi wayar daga hannunta ta saka ta a sifika. Mari, me kike yi? Muryar Muhibba ta nuna tsananin ɓacin ranta. Haba Muhi, Dr. Yusuf ne fa ya kira ni don mu tattauna akan wata muhimmiyar magana. Na zo kuma sai a ga laifina? Idan ba ku yarda ba to sai ku jira ya fito daga wanka ku tambaye shi. Daga nan ta katse wayar. Muhibba ta ja tsaki sannan ta sake buga lambar, amma sai ta ji ta an kashe gaba ɗaya. Zancen banza. Wannan duk shirinta ne na ganin ta dasa fitina a cikin gidanki. Wa ya sani ma ko sace wayar tai. Zuciyar Asiya ta bujiro mata da tunani kala-kala. Tana iya yiwuwa Yusuf bai san da zuwan Mari ba. Amma ya aka yi ta shiga har masaukinsa? Ta ya aka yi ta san ita ɗin bata nan? Muhibba ta jijjiga ta tana neman jan hankalinta. A'a, a'a, kalle ni nan Minde. Kar ki bari sharrin zuciya ta ɗebe ki, ta kai ki garin da ba dawowa. Sharri Mari ta yi, kin fi kowa sanin halinta. Ta ɗauko ruwan goron faro ta miƙa mata. Sha wannan ki dawo hayyacinki. Asiya ta karɓi ruwa ta jiƙa maƙoshinta. Hakika, ta fi kowa sanin cewa Mari ta fi son kanta fiye da kowa. Sannan kuma idan bata samu abu ba to babu wanda zai samu. Ta san kuma za ta iya yin ƙulle-ƙulle da makirci don ta wargaza mata farin cikin da ta samu. Allah ya haɗa ni da ke Mari, wallahi sai kin yaba wa aya zaƙi. Ba dan ma hidiman nan ba, da yanzu nan zan je na same ki duk inda kike, sai na yi miki wankin babban bargo. Asiya ta ji sarawar kanta ya dawo. A ina Mariya take? Ta san Yusuf ya san muhimmancin wayarsa gare shi, musamman akan aikinsa da ma ƙarin girman da ya samu watannin baya. To ta ya aka yi wayarsa ta shiga hannunta? Alhalin ita da take matarsa ma bata taɓa ɗauka ba. Sannan shi ya nemi da ta yi masa wayar, a cewarsa don ya ji muryarta. Shin hakan ne ko kuwa? Assalamu alaikum kowa da kowa, ina kwananku ina wuninku. To dai yau ranar farin ciki ce, kuma ranar da za mu taya Muhibbat da Hadi murnar aurensu. Muna musu fatan Allah ya ba su zaman lafiya kuma ya sa su rayuwar aure mai daɗi. Ji nake kamar na rawar su ke lawu, azanto, itigi, shoki da duka wata rawa da kuke tunani. Sai dai kuma a lokacin da ake bikin duniya, masu iya magana suka ce ake na kiyama. Dan ga wata matsala nan ta bullo a cikin gida. Me kuke tunani? Shin za ta faɗa tarkon da ‘yar uwarta ta ƙulla mata ko kuwa za ta bi shawarar Muhibbat ne? Ni dai ban sani ba, don haka nake tambayar ku. Sai an jima, sai mun haɗu a wani kashin. In ji marubuciyar fa kenan, ba in ji ni ba. To ni ma da haka nake ce muku mu haɗu a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.